Barakatuh mai kallo da sauraro, barkan da sake kasancewa da mu cikin shirin naka na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa da Profesa Ali Ibrahim Kankara, wadda yake feɗe mana biri har wutsiya game da harkar tarihin Dr. Mamman Shata da waɗanda ya waƙe da yadda ya rayu. Profesa, idan ba a manta ba, ga Shata a gidan Mudi Sipikin yana kuka.
Ranka daɗe.
Me ya kai shi?
1968 cikin watan Afrilu, lokacin da Mudi Amani Inuwa Fage ya gayyato shi ya zo yana waƙoƙi na Azanna Lahiya. Na wannan tarzoma Kano. To da ya ji wannan waƙoƙi na mutuwa da kuma na tahiya da suka yi, an so yiwuwa an so abin nan. Sardauna ya wuf ya ce ma sarauniya ba mu shirya ba, dan a dawo ya dabara. Dan a dawo a tura mutane su je karatun course da diploma. A za ga aka ta tura su Shagari da sauran su Dr. Bukar Sha'ibu na Maiduguri ɗin nan. Suka je suka yi ta ƙaro ilimi by 1959, sannan an ɗan samu masu ilimin boko sosai. To daga nan sai aka aika ma sarauniya aka ce to lokaci yayi. To 60 sai aka da 59 ɗin ma za a zo. Shi Sardauna ya ƙara cewa ta jinkirta.
Allah.
Sai da aka ƙara shekara guda wasu suka ƙara dawowa yan arewa. To daga nan sai aka ba da yanci 60, sannan inda an ba da Da an ba da 55 da sai dai na kudu su zo su
Saboda haka 'yan arewa suka samu mukamai. Mulke mu ma har da mulki tunda ba mu da ilimi.
su mai da mu bayi Tunda ba mu da ilimi. To shine da ya je yana kuka.
Allah saka wa Sardauna.
Kai dai bari, kai dai bari. Da ya je yana kuka sai Mudi Sipikin ce, Alhaji Shata, me kuka me kake? Sai ce jiya an sa waƙa taka ta mutuwa ta sa na yi la'asar. Na yi la'asar. Jikina ya mutu wallahi. Amma da Allah wannan waƙa dan taimaka mana kaman ita aro. Akwai wasu 'yan maganganu da ke so in cincinta, ina so in yi waƙa in yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Sai ce haba Alhaji Shata, ka tuna waƙoƙinka muka riƙa ɗauka da ni da Yusufu Kantu Isa. Da Mudi Sipikin da Yusufu Kantu Isa da Ali Aqilu da wancan mutumin na Na Bauchi.
Bauchi. Sa'adu Zungur.
Sa'adu Zungur. Waƙoƙin ka muka riƙa ɗauka muna juyawa muna yi ma Nehu waƙa. Nehu ta kahu akan gwagwarmayar da aka yi na waƙoƙin da muka yi mata ta kahu.
Gaskiya ne.
Mu muka kafa Nehu da waƙoƙin da muka yi mata.
Gaskiya ne.
Kuma waƙoƙinka ne muka riƙa ɗauka muna juyawa muna yi.
Ana sarrafa su.
Da kuma yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙoƙin ka muka riƙa ɗauka muna yaban annabi, kuma muna yin ma Nehu waƙoƙi. To kai dan ka zo ka ce a baka aran guda ɗaya ko guda biyu, sai ce ɗauke suna miƙa ma kyauta.
Shikenan.
To da Shata ya tafi gidan rediyon Kano wan shekare sai wannan waƙa ta na tsaya ga Annabi Muhammadu. Kuma sai aka yi dace akwai Saso a ciki, shi wannan kiɗa da shi da Alhaji haba wannan Musa ɗan Amare na Musawa.
Wane ne Sasuwe?
Saso Sa'idu Saso ɗan mutanen Jos ne. Sarkin makaɗan mutanen Plateau ne.
To.
Eh,
Shi ya ma Shata kiɗa a rana?
Shi ya wannan kiɗin wannan, ka san kowane kiɗi kowace waƙa zaka zo akwai inda an gangaro za a iya identify ɗin wane ne makaɗin da ya wannan kiɗin, saura duk a sai su bi hannun shi.
Ina labarin shi Sasuwe, yana da rai?
Ya rasu ranar 1 ga watan Disamba 2015.
Wai kafin mu ci gaba da maganan kukan Shata da labarin na tsaya ga Annabi Muhammadu. Wai shin a cikin makaɗan Shata ko maroƙansa akwai wanda ya rage?
Akwai su mana da yawa.
To.
Akwai su, akwai Salisu ɗan Yauyau yana nan da rai, akwai Ali Gujiya ɗan mutanen ƙasar Ikara shi ma yana Eh, Salisu ɗan Yauyau ya yi mai kiɗi kuma ya mai anshi.
Makaɗa ne. Ya masa anshi.
Eh, kuma kaga akwai wani Abdullahi a Famfan Gwaiba.
To amma yanzu suna iya Har yanzu da kalangunsu a gida?
A nan Zaria. Har yanzu da kalangunsu, wasu sun yi ritaya, wasu kuma suna cin pension. In na ce ma pension, in ana biki suna zuwa su samu alheri wajen manyan masu kuɗi.
Dan kaɗa.
Eh, su ɗan kaɗa ba. Sannan kuma akwai wani shi ma ana ce mai Abdullahi Kusada, shi ma makaɗin Shata ne, ya yi ma Shata kiɗa.
Kuma da ransa.
Da ran shi. Haka za ka ɗan same su jehi jehi haka da maroƙan Shata haka da makaɗa.
Duk kana lambobin wayan sun aka ce su shigo shirin nan za su shigo?
A'a, gaskiya ba su da lambobi. Shi Salisu ɗan Yauyau da yana da waya amma yanzu ta faɗi.
Sai dai ko watakila a haɗa a garin idan da wanda ka sani.
Eh, ƙwarai.
Sai a kira a ce je ka gidan wani ka haɗa mu mu yi magana da shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To na gane.
Eh.
Na gane.
To shine sai Alhaji Shata ya je wannan waƙa ta na tsaya ga Annabi Muhammad. Ai in ka lura a cikin waƙa akwai inda yake cewa mun tafi Ilori. Mun je kaza, mun sauka Lagos, mun je kaza.
Ai Professor ka san na gaya maka mai kallo ya fi so ka rera ta idan za ka yi labarin.
Ai Ai kamar Shatan ya ce gagab ɗin nan da an yi mai tashi na kama ka. To daidai lokacin bata zo ba.
Haka.
Amma inda ka tadda an buɗe littafin ne ana cikin waƙai. To sannan mai yiwuwa kila in muna cikin magana in ta zo.
Sai ka yi wata.
Eh, mun je Ilori muna taya ban manzo.
Mun je ina ne? Mun je Kaduna. Daga nan da muka tashi muka je Ilori, muka je Kaduna, muka je Zaria, muka je Zazzau, muka je kaza, muka je kaza. Muna ta yaban manzo, muna ta yaban manzo, muna ta kaza kaza kaza. To in ka lura shi ma waccan waƙa ta Mudi Sipikin wadda Shatan ya ɗan ɗauki wasu kalmomi. Akwai inda yake cewa mun je Trablus mun sauka mun kwana biyu. Muka sauka Arshad.
To shine shi ya maida su Najeriya.
ƙasar Sudan. Tunda ai sannan ba jirgin sama ba ne, ai jirgin ƙasa suka hau. Suka sauka Sudan. Duk wannan tahiya da aka yi, garuruwan da suka sauka a ƙasar Sudan kayan su sauka Jidda su yi aikin haji a Makka. Aikin Umara. Duk garuruwan da suka ratsa shine yake cewa mun sauka kaza, shi Mudi Sipikin. To shine shi ma A'a, ba da mota ba, jirgin ruwa.
Da mota suka tafi lokacin? Oh, jirgin ruwa, to.
Jirgin ruwa, eh. To ai daga Lagos suka tashi.
Daga Lagos.
Suka bi ta jirgin ruwa, eh. To shine sai shi ma Shata a ciki yake kamanceceniya yake cewa
Shi kuma sai daga Najeriya. Tunda ya ƙasashen waje. Shi kuma sai ana cikin gida Najeriya, jihohinmu.
Roƙon da na a wurin Allah, Allah sa mu ga Annabi Muhammadu, na tsaya ga Annabi Muhammadu. Kuma ka san ita wannan waƙa ta shiga cikin mutane sosai don ta jawo mai kwarjini.
Inda ai mutane suna son Annabi musamman a
Ana son wannan waƙa kuma ƙwarai da gaske. Eh, wallahi.
To, Professor.
Naji.
Ka san a wancan shirye-shirye suka gabata mun jero jerin wasu mutane wanda kamar ba wasu masu ƙarfi ba ne, masu hannu da shuni ko kuma masu sarauta, wanda kuma Shata ya waƙe su, muka ce menene dalili. Mun yi dai da yawa, ba sai na ƙirge su ba. Ba sai na ƙirgo ba, amma akwai wani ɗan Ubali na Ado.
Eh, ɗan Ubali na Ado.
Da ake da shi ma Shata ya masa waƙa. Shi shin mai mawadaci ne ko ɗan kasuwa ne ko menene sana'arsa?
Eh, mai matsakaicin ajihu ne. Saboda shi bakanike ne.
To me yasa To me yasa Shata ya masa waƙa?
Ina tunanin kamar kwanakin baya ne maka zancen shi. A bakanike ne.
A'a, mu wanda muka yi magana shine Audu Lukat.
Ya haɗan Ubala na Ado ɗin ma ina jin kamar
Da kuma ɗan Maraya mai kayan mota.
Ɗan Maraya mai kayan mota.
Amma gaskiya wannan ɗan Ubali na Ado ba mu yi maganar sa ba.
Ɗan Ubale. Eh, sannu na Ado ɗan Ubale. Da kuma ranar ɗan Ubale na Ado. To shi ma bakanike ne, yakan gyara ma shi Alhaji Shata mota kyauta. Ba tare da ya biya kuɗi ba. In mata kama ma a je a ɗan sau ɗan abin da za a ɗan sa mashi a mota.
Kamar dai su ɗan Marayan dai.
Kamar dai su ɗan Maraya. Kuma ya kasance shi ma mai zuwa Neja Kullum ne, yana kallon wasan Alhaji Mamman Shata. Eh.
Shi yana nan da rai?
A ya rasu shi ma. Ya rasu. Sai
To shi ba dai Shata masa waƙa ne dan gyara da yake masa, dan hidima da yake wa Shata.
Dan hidima da yake mai.
Kuma ya nuna shi mai son Shata ne tunda zai zo ya zauna.
Eh, a saurari waƙoƙin shi.
ya kalli waƙa sai saurara.
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
Eh, yakan ɗan biyo su Umaru, akan zana a yi hira.
Umar ɗan Duna.
Eh, yana daga cikin masoyan shi a nan cikin Kano.
To, na san ba Kano ko kuma yawa-yawan mutane masu kallo da sauraro sun san waƙan nan ta Hassan Sarkin Dogarai.
Naji.
Domin kuwa kam waƙan nan ita ma ta yi fice kuma ta yi suna.
Sosai
Don su Audu Lukar, su shi wannan Ado, su Hajiya Kara ma su wane ne, duk yawanci ma ba a san waƙoƙinsu kamar yadda aka san na Hassan Sarkin Dogarai ba.
Ai ita waƙar Hassan Sarkin Dogarai terminal waƙa ce. Wato daga can ƙarshe kan kona take. Wadda ita ce ta ba da dama aka fahimci ashe dai Shatan nan dai basira shi tana nan. Ka san ita wajejen can daga ƙurya take can wajen 92. Sannan duk wasu waƙa da za a yi, duk wata hikima da basira ta Shata a cikin waƙa an riga an gama, an zo kan gangara. Ana yin waƙoƙi na maimaici.
Ai, ake
Duk waƙar da zaka ji an yi a lokacin sai dai maimaici. Saboda duk mai basirar waƙa a ƙasa Hausa bai wuce shekara 30. Shi ya sanya baka to shi ma da wakin magana na Sarkin Zazzau ya ce mani idan ka ji mawaƙi ya zo wurin buki ya ce yau fa Allah ya kawo mu, to ya kai shekara 30 ɗin shi ta basirar waƙa, basira ta ƙare, ya koma layin roƙo. Shata ne kaɗai aka samu a duniya wanda ya shekara 63 yana waƙa, basira ce bata tafi ba. To an ɗauka daga bakin 1986 ne a binciken da na yi. Lokacin ne peak time na Shata da ya gama waƙoƙin shi da basirar shi da komi. Daga 86 zuwa 99, shekara 13, sai dai waƙoƙin maimaici. To waƙa Hassan Sarkin Dogarai da wannan waƙa ta wannan Balagaye Balan Barde, su biyu ɗin nan su suka nuna wa mutanen duniya cewa basira tashi bata tahi ba, har yanzu tana nan. Da kuma jehi jehi wasu waƙoƙin ɗan kaba kamar guda huɗu zuwa biyar da ya a wannan ɗan tsakani.
Eh, a 90 wani abu.
Saboda haka waƙar Sarkin Dogarai, Hassan Sarkin Dogarai, terminal waƙa ce, daga ƙarshe take akan kona, wadda ta nuna wa mutanen duniya cewa basira Shata fa tana nan, tana nan, bata je ko ina ba.
Kamar benci nawa za ka iya kawowa ciki?
Shi Hassan Sarkin Dogarai, to shi da farko ka san Sun tashi a nan a cikin birnin Kano. Ya ce mani ya fara ganin wasan Shata 1952.
Ka yi magana da shi?
Na yi interview da shi mana.
Kafin ya rasu.
Wancan mutumin Walin Kano Mahe. Da na gama interview da shi.
Ai shi kam har yanzu da ransa ko?
Shi yana nan da rai, amma yana jin jikin shi bai lafiya.
Ya manyanta gaskiya.
Eh, to shi ne ya haɗa ni da Hassan Sarkin Dogarai. Ya zo kan keke ya taho. Na waiga cikin taga sai na ce mai, ranka daɗe, ga wancan ma Hassan Sarkin Dogarai ne a nan ofishin majalisa ta sarki. Ka san nan suke da ofis. Sai ce to a kira mai shi, shi ma in mun gama interview in yi interview da shi. Shi kaji nan cikin ofishin Walin Kano Mahe nan muka nan muka interview da
A nan kuka yi, Ai ofishinsa ne ma kusan na farko idan ka shiga ciki.
Kana shiga daga cikin ofishin shi ne na farko.
Daga gate sai shi, Eh, na je.
Eh, daga gate, eh, ƙwarai da gaske. Eh, Walin Eh, Walin Kano Mahe ba.
Nakan je da, eh. Amma yanzu ba a iya zuwa.
Allahu akbar, bai zuwa ofis yanzu.
Gaskiya ba a iya zuwa ofis, yana In dai ba na manta ba, amma muka gama shirin nan zan tambaya.
To a nan cikin birnin Kano Hassan To.
Zan kira na tambaya, wataƙila ma yau ko gobe na kai ka ku gaisa da shi. Eh, zan tambaya, za a kai ka.
Allahu akbar. To Hassan Sarkin Dogarai ya san Shata tun 1952 lokacin da ya fara wannan waƙa ta bikin 'yan sarki.
Dole kuwa.
Dana yana wurin aka yi bikin 'yan sarki.
To.
To ya ce mani mahaihi ne shine sarkin dogaran sarkin Kano mai martaba Ado Bayero.
To.
Ana nan ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, shi kuma yana tuƙin mota, yana direba.
Gadayi. Shi Hassan.
Hassan ya ce mana ya je gabas ya yi karatu na almajiranci, ya sauke Alkur'ani, ya dawo Kano ya yi karatu littattafai. Daga nan sai ya zo fara aikin noma, yana noma kuma sai ya shiga tuƙin mota.
To.
Shi tuƙin mota ya riƙa yi.
A gidan sarki ko kuma dai a gari?
A tuƙin mota ta waje, ta kasuwa.
Na haya? Ta haya, na'am.
Eh, yana nan yana da wannan hidima, kuma yana zuwa fada ana gaisawa. To ran nan sai Allah ya mahaihin shi rasuwa. To da mahaihi ne ya rasu, sai dogarai suka taru suka ce ka zo mu baka taguwar mahaihinka ka yafa ka zama shugabanmu.
A'a.
Sai ce a shi ba zai zama dogari ba.
To.
Shi ga sana'a da yake, aka dai matsa mai.
Iko sai
Har aka yi ƙarar shi wajen sarki. Mai martaba ya kira shi ya ce to kai dan me yasa za a ce ka zo ka gada gidanku ka ce ba ka yi? Ya ce Allah shi baka nasara, tunda ka ce kana so, ni ma ina so.
Shikenan.
Sai aka naɗa shi, shi wuf yana tashi bai taɓa zama dogari ba. Shi shugaban dogaran kawai ya zama. Hassan Sarkin Dogari.
Ikon Allah.
To ya ce ya san Shata tun a wannan lokaci, duk sanda Shata ya sauka Kano suna tare. In kuma sun haɗu a wani gari suna tare, in sun haɗu a Gwarzo, gidan hakimin Gwarzo, suna tare, duk inda suka haɗu suna tare, daidai gwargwadon hali zai ɗauki alheri ya ma Shata. To ran nan Shata yana gaban Ɗan Kabo, an zo daidai bakin Kantin Kwari inda Plaza Cinema take.
Haka.
Ga sarki ya taho da sauri, ka san ana so a ba da gap tsakanin last hakimi da kuma sarki.
To, haka.
Hakimi na ƙarshe da shi da sarki ana so a ba da rata. Saboda sarki, magana sarki ba zancen wasa ba ne. To wannan rata da za a ba da sai wuri ya rincimi ya rincaɓe, ya zama tsakanin hakimi na ƙarshe Da sarki.
Da sarki. Jama'a sun rincaɓe.
Bai hi daga nan zuwa inda Rijau yake tsaye ba.
To.
To daga nan Hassan sarkin To shi Hassan Sarkin Dogare dan ya gyara wurin, da ya wata kawa ya ɗauki kokara ya wata kawa dandanan cikin minti 2.
Kamar mita 10 zuwa 15.
Kuma can gehe guda ga tawagar Ɗan Kabo, ga Shata na kallo. Da ya wata kawa cikin minti 2, da ya kiliyarin wurin da motoci, ya sa gindin dokin shi ya bugi wata marsandi.
To.
Ya haukace wata kawa kan doki, ya zare wani rawan tukun, ya zare ya zare guda uku. Sai gashi duk an buɗa gaba ɗaya, sai ya zamana rata ka iya ƙirga mita 500 tsakanin sarki da lasta hakimi.
Lokacin shekaran su nawa da hawa?
Shiwa?
Shi Hassan Sarkin Dogarai.
A Hassan Sarkin Dogarai a lokacin ina ganin kamar ce man ya 86 mahayin shi ya rasu ko? 86 ya zama Hassan Sarkin ya zama Sarkin Dogarai.
Abun nufi.
Abun ya faru 92.
Da hawa to kusan shekara 10 kenan.
Eh, 92. A na 86 kamar shekara 6 kenan ko?
Shekara 6 to.
Eh, shekara 6. Da ya kawa ya zare can da doki, ya tafi can, ya tafi can, ya kawa ya kiliyarin ɗan wurin. To daga nan duk sai suka ji tsoro, kowa da sai aka kore. To wannan korewa da aka yi, Shata abin sai ya bashi mamaki.
Yana kallo.
Yana waiga sai ce Hassan Sarkin Dogarai.
Au, a take.
Sai a nan take fara waƙa.
Eh, to.
Kawai sai suka ɗauki an shi.
Eh, akwai abubuwan da yake faɗa a ciki. Wai da ya leƙa sama ne ko ƙasa yawwa.
Idan sarki ya taho, Hassan kuma ya yi hawa.
Ai rera ta za ka yi, Professor.
To ai bata kai ga zuwan ba tukun.
Wata zo ba.
Idan sarki ya taho, Hassan kuma ya yo hawa, ana kai gyara gaba, dukawa can gaba, ka ce mashi dan Allah bari ya ji kamar zagen shekai Hassan Sarkin Dogarai. Wato wai wata rana sarki ya yi hawa, shi ma Hassan ya yi hawa. Sai na rugo da gudu na zo na tarar da menene Runwa.
Dokinsa. Eh, rumfa.
Ya yi tsaye shirin. Wai ya zo ya yi tsammanin runwa aka yi wadda sarki zai shiga.
Haka.
Wai da ya zo can sama sai ya ga jan ido, ƙasa sai ya ga kohotai, kohotai na doki. Sai ko na ruga guje Na yi zaton ifiritu ne na kwalba da yake fita.
To wai Profesa, wai Hassan Sarkin Dogarai ƙatoton mutum ne koko?
Wallahi yana da girma ƙwarai da gaske, very unusual person.
Ai ina jin ya kamata masu kallo Rijau.
Ya ce na tambayi likitan ƙashi, na ce mashi shin ƙaƙa Hassan? Ya ce mani ko kiyaye shi, yanzu ƙarhin doki gare. Sai na ce ma Hassan, to me yasa Shata ya danganta ka da ƙarhin doki? Sai ce alhamdulillah. Ya ce yaro, gidana mata na guda biyu sai suka tafi kitso. Suka bani ni kaɗai, ga doki na gehe guda. Nan ina ta yi hidimar doki, ina ta hidimar doki, can ina ta aikace aikace gida, tsakar gida. Sai dokin garin ja da ba sai ya rifta cikin rijiya.
Wai wai.
Da ya rifta kuma rijiya akwai ruwa. Sai ƙafafuwan gaba sai suka rifta daga ciki, amma na baya suna waje. Da ya zo ya hiddo shi ya kasa, daga nan sai ya ce ma ɗiya ta 'yar shekara 10 ta hita nan waje ta ce ma masu tiredin na masu shaguna su shigo cikin gida su kama mashi hidda doki don Allah. Ta dawo ta ce sun ce ga sunan tahi. Ya ji shiru, ya ji shiru, doki na ta haniniya, yana ta haniniya, ga ƙafafuwan gaba sun zurma cikin rijiya. Ya ƙara aikenta, ta je ta dawo ta ce sun ce ga sunan tahi. A'a, da ya husa ta ce baki ga masu ba? Ta ce wallahi na ga masu baba. Da ya husa ta ga sun ɓata lokaci, daga nan sai ya je sai ya kneeling down, ya tafi on his knee ƙasa, sai miƙa hannuwa ta gaban dokin, sai ya rungumo waɗannan ƙafafuwa na gaba. Da ya rungumo daga nan, da ya riƙo su, sai ya miƙe tsaye, yana miƙe tsaye sai ya raba dokin da rijiya, sai ya jefa da shi gehe guda, ya jifa da dokin. To shine aka ba Shata wannan labarin.
Eh, lalle kuwa.
Shine.
Shi ne ya ce ƙarfin doki gare.
Ƙarfin doki gare. Eh, mutum huɗu da rabin mutum ba.
Haka kuwa.
Eh.
To, Professor.
Eh, na ji.
Idan tarihin shi Hassan Sarkin Dogarai ya ƙare a nan.
To.
Kamar yadda na ga kamar ka yi shiru, ma'ana kamar ka tike daga nan.
Eh, insha Allah.
Ai akwai sauran wani, akwai wani mutum da shi ma Shata ya yi masa waƙa, amma mutane ba su san wannan mutumin sosai ba, kuma waƙar ma bata shahara ba. Wani Abdallah Alhassan Dunu.
Dunu? Alhassan Abdallah Dunu?
Alhassan Abdallah Dunu.
Eh, Alhassan Abdallah Dunu ba?
Haka.
Eh, shi ma babban uba.
Me ya kawo Shata ya waƙe Alhassan Abdallah Dunu?
To tare suka yi talla goro a ƙasar Katsina.
A ƙasar Katsina?
Tare suka Shi ba Bakatsine ba ne, amma nan gehen ƙasar Rimaye ɗin nan da wajejen ƙasar Gwarzo ya yi talla goro, kuma lallai Azimin ya gaya mana ya ce sun yi talla goro tare da Alhaji Shata.
To shi ba Katsina ne Alhassan Abdallah Dunu? Au, ka same shi ma?
Ƙwarai da gaske.
Shi ɗan wace jiha ce?
Ai Ɗan nan cikin Kano ne. Ai Dunu yake, Dunu ga ta nan kan wani ɗan ƙauye ne ga nan kan hanyar Maiduguri.
To kan hanyar Maiduguri.
Eh, ai ita Dunu ƙauye ce a
Gaba da Wudil kenan? Koko?
Ina jin sai an kauce.
To.
Lungu take.
To lungu take.
Eh, ina jin lungu take. Dan ba wani fitaccen gari ba ne.
Haka. To mai kallo, bari ma Profesa mu bari daga nan don Rijau ya fara ɗago hannu.
To.
Saboda haka za mu katse a nan, sai kuma shiri na gaba sai mu ɗora da mu da yanzu mun katse wannan saboda ɗan lokaci ne muke ɗan ɗiba aiko.
Eh, insha Allah.
Ba mu so a tsawaita wa mutane saboda kar su wahala wajen kallo.
Eh, ƙwarai.
Ɗan minti 15 dai zuwa 20 saboda kar a tsawaita da yawa. Sai mu katse yanzu, sai kuma mu sake Rijau ya kunna kyamara mu ɗora kuma a na gaba, sannan sai ya zamana ko zuwa anjima ko gobe kuma duk sai mu fito da shi. Bayan an kalli wannan kenan an ɗan huta.
Insha Allah.
To mai kallo da sauraro, haka maganar take.
Eh, insha
Za mu katse daga nan sai kuma mu sake ɗaukan wani sabo saboda a sauƙaƙa wa mai kallo da sauraro. A madadin babban baƙonmu Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, shi Abubakar Rijau babban edita, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shirin na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.